Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu yi bayani a kan angle. Mene ne angle? Idan aka ce angle, ana nufin kwana ko in ce dungu, misali na layuka da suka haɗu biyu. Ma'ana angle yana nufin yanayin yadda layi guda biyu suka haɗe da junansu. Wannan layin ya zo, wancan layin ya zo, sun haɗe a tsakani sai su ba da angle. Misali yanzu wannan pencil ne guda biyu. Waɗannan pencil idan suka zo za su iya haɗuwa ta haka wanda suke kan layi ɗaya, suna iya haɗuwa a haka, suna iya haɗuwa a haka. To tsananin haɗuwansu shi ne angle. Idan sun haɗe haka sai mu ce angle ɗin kaɗan ne, idan sun haɗe haka angle na buɗuwa, na buɗuwa, na buɗuwa har ya zama straight line wanda ake ce mishi 180 degree har ya zo su haɗe ta baya, wanda in sun haɗe sun yi 360. So idan wannan shi ne layi, a nan haka layi ɗaya, a ce ga layi na biyu, wannan wuri shi ne angle, ana auna ya suka haɗe, ya suka buɗe, shi ne ake nufi da angle. So idan aka ce angle haka kamar yadda yake a layi ɗayan nan yana da matsayi na 180, ma'ana akwai abun da ake amfani da shi wurin auna angle wanda ake ce masa degree. Kamar yadda ka san ake auna misali tsawo da mita, ma'ana ko centimeter. Misali wannan ruler ne, idan ina so in auna misali 1 centimeter, kawai sai in zo in ce daga zeron nan zuwa nan 2 centimeter ne. To centimeter ga abun da yake centimeter nan an rubuta, an ce nan cm, ma'ana centimeter. To shi kuma degree, idan ka auna degree misali haka, ma'ana idan ka auna angle, shi unit nashi abun da za ka ce bayan ka yi awon za ka ce degree. Idan muka auna nan muka ce nan mita ɗaya ne, nan zuwa nan muka ce mita ɗaya ne, muka ce 2 centimeter, sai na rubuta 2 centimeter. Wannan centimeter unit ne na awon da na yi. Shi kuma degree misali ka auna nan za ka samu 180. Wannan 180 da ka samu, unit nashi da za ka rubuta kamar yadda muka rubuta wannan a wurin centimeter, shi kuma za ka rubuta degree. Ya degree yake? Wani ɗan ƙaramin zero ne a sama, kamar zero yake ƙarami haka. To a haka ina nufin 180 degree ko in ce degrees. Yadda ake rubuta shi a duka shi ne degree dai da ka sani kamar na jami'a. Degree haka yake. So degree ɗaya, degrees kuma da yawa. To da me ake amfani wurin auna wannan degree ɗin? Akwai wani abun da ake ce masa protractor a mathematics. Zan buɗe wannan domin mu gan shi. Wannan mathematical set ne na WAEC. Wannan calculator ne na WAEC. Zan buɗe shi sai in nuna mana abin da ake ce masa degrees, protractor. Wannan abun da muke gani. Idan muka kai wannan gefe, wannan abun da shi ake auna degree. Ma'ana idan kana nan kana tsakiya, misali nan shi ne akwai rami nan. Oh, to wannan ba mai ramin ba ne. Okay, so idan ka auna daga nan, idan abu yana santan nan, ma'ana idan ka zana layi, bari mu zana layi a nan, mu ce ka zana layi nan haka. Misali wannan shi ne layi mafari. Bari mu yi shi mai tsawo dalili da muga ƙarshe da ƙarshensa. Misali na zana layi nan, ashe mai tsawo ya kai haka. Sai in zo in nemi inda zan fara gwaji na, shi ne nan tsakiya. Idan ban manta ba a darasin da muke yi na physics mun ce akwai abin da ake ce masa reference point. To nan shi ne reference point nawa. Duk lokacin da zan gwajin abun da yake degree, zan zo in ɗauki wannan ɗan round da ke nan ya hau kan center line nan. In tabbatar kuma waɗannan Wannan da muka gani, ɗan layin nan da layin nan suna nufin inda layin nan zai kwanta. Ka tabbata layin nan, layi babba, layin nan ya daidaita da waɗannan ƙananan layukan nan. Ma'ana idan ka zo ka saita shi a haka, ba ka saita shi daidai ba. Domin waɗannan sun nuna nan za a yi. Shi kuma layin da kake awo a kan shi ga shi nan a nan. So za ka saita shi haka shine yayi daidai. Domin ka ƙara tabbatarwa, ka zo ƙarshe nan layin kan zero ya hau kan layin, nan ma zero nan shi ma ya hau kan ɗigo. In nayi haka, wannan ya hau yadda ake so. So daga nan za mu fara degree ga 10, 20, 40. Ma'ana yanka da muke ganin ƙanana ƙananan nan, bari in kawo mana su. Kowanne daga cikin wannan degree ɗaya ne. Wannan zero a nan, bari ya hau layin nan. Yes, ya hau kan layi. So nan 1 degree, 2 degrees. A wannan bari in kawo wanda yake da ɗan tsini. Okay, 1 degree, 2 degrees, 3, 4, 5. Sai mu je 6, 7, 8 har zuwa 10. Haka kana ta ƙirga su. To ba yadda za a rubuta maka 1, 2, 3 a nan. Kawai an kai shi zuwa 10, 20, kai ka san, kai kana iya lissafa abun da ke tsakani. So idan ina so in yi layin da yake kwance a yanayi na 10 degrees, kawai sai in zo nan daidai wannan 10 ɗin nan, sai in yi ƙoƙari in ɗiga daidai wannan.